Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Aka aza ministan mu don ka aiki bisa gare su, su ne wato fanni-fanni da suka shahi tahiyar ƙasa, wato kaman wato sai mu ce marabaɗi 11, point 11 aka ba a cikin lettre wannan mission. To da aka ba da wannan lettre de mission, mahimmancinta ita ce mu a matsayinmu na magatakarda, don a matsayinmu usi na ministan l'intérieur, mu tattara duk waɗanda makarrabanmu su ne daraktoci general da kuma direktoci na abin da ake ce ma na ƙasa gare su, da kuma sauran magabata da muke da na sauran service rattaché, mu gamu nan wurin minister mu abin da ake ce ma wato zakaran gwajin dahi, mu tsaya tsakaninmu da mu da junanmu, mu dibi wannan nauyi da gwamnati ya azama ministan mu, yaya za mu kawo ƙarfin gwiwa saboda aiki ya tai daidai, mu yi namu wato aiki yadda ya kamata mu shi ta huska abin da ake ce ma decentralization ne, cin gashin kai da kai, ta huska kwanciyar hankalin ƙasa ne, ta huska wato abin da ake ce ma frontier, iyakoki ne na ƙasanmu, ko kuma ta huska mahalli ne, aménagement du territoire, ko kuma ta huska association da ONG ne, wato waɗanga ƙungiyoyi da muke da dubbai da dubbai cikin ƙasar Niger, duk mu gani yaya ya kamata minister kinmu ya kama wannan aiki gadan-gadan, tun da nashi ne, shi aka ba wannan matsayi, don kuma kama shi don saboda aiki ya yi daidai kuma buƙata ta biya, 'yan Niger su gani ga ƙasa. Ikon yau ya bambanta da ikon jiya ta kowane fanni, mutane su ga alherin da abin ya kawo, waga tahiya ta kawo. To shine ma'anar wannan, shine don ka muka ga munan wurin tsakanin mu abin da muke ce ma travail technique. Nan wurin zance ne na mu tsaya a hankalce, mu dibi wannan magana ta shugaban kasa, wannan takarda ta shugaban kasa, mu yi mata filla filla, kuma mu gane mu juna mu, sannan mu yi tsari na aiki har zuwa jihohi da zuwa department department, wannan aiki ya kai can wurin inda ya kamata ya kai, har ya kai zuwa ga commune.
Babbar ƙungiyar 'yan makaranta na ƙasar nan USN reshen jihar Yamai ta yi wani taro a ranar yau ɗin nan, inda ta yi nazari akan halin da ake ciki a cikin ƙasar nan. A ƙarshen wannan taro, ƙungiyar ta fitar da sanarwa domin kawo goyon bayan ta ga sabbin magabatan ƙasar nan, sannan kuma ta yi kira ga 'yan kasuwa su yi ƙoƙari su rage farashin kayayyakin masarufi, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Gare ƙarin bayanin da ɗaya daga shugabannin ƙungiyar ta USN reshen jihar Yamai ya yi wa manema labarai ɗazu-ɗazun nan.
Section lycée ta college tana félicitant waɗannan ƙungiyar din ta CNSP da wannan ƙoƙarin da suke nan gayi rana da dare don saboda su gani sun samu sun sa mutanen Niger cikin tsanaki da kwanciyar hankali. Baccin wannan, section lycée college suna tambaya ga waɗannan commerçant kin waɗanda ke saidawa da saisuwa da su yi ƙoƙari su dibi Allah, su dibi annabi, su samu su rage muna kuɗi na sayan abinci ko don saboda wannan watan na azumi da muke ciki.
Kamfanin Hajji da Umara na Alhidaya ya kira wani taron manema labarai shi ma ɗin a ranar yau domin yin tsokaci akan matsalolin da ake cin karo da su wajen neman visa ta zuwa Umara. Ko da yake shugabannin kamfanin sun ce wannan matsala ya zuwa yanzu dai bata shafi kamfanin nasu na Alhidaya ba. Ga rahoton da Bizu Bubakar ya haɗa muna dangane da wannan zance.
Dangance da matsalolin da aka fuskanta ne wajen samun visa ta umura a bana, kamfanin aikin hajji da umura na Alhidaya ya kira wannan taron manema labarai domin kwantar da hankalin maniyyata waɗanda suka rubuta sunayensu a kamfanin saboda zuwa umura ta wannan wata na Ramadana. A cikin bayanin da ta yi, shugabar kamfanin Hajiya Baraka ta jijjina ma hukumomin ƙasar nan na CNSP da kuma magabatan hukumar tsara aikin hajji da umura ta Koho.
Shirye-shiryen buraguro, abin da za mu fara tahiya da shi shine visa. To samun visa nan a cikin Nijar gaskiya ta yi wuya. Amma mu kamfanin Alhidaya sai mu ƙara ma Allah godiya, wanda a kowane lokaci idan an shiga cikin wani hali na aikin haji, amma sai ya keɓe Alhidaya ya ɗora ta cikin jin daɗi. Lalle mutane na kuka, amma kamfanin Alhidaya, masha Allah tubarakallah, a yau dai ƙasar Nijar mu kaɗai ke buga visa. Wannan visa da muke bugawa kuma tana ɗan hutowa kaɗan kaɗan ne, muna bin ta kamar da yanda aka ba mu iko mu yi ta.
Menene ya kawo wannan matsala na rashin visa? A Nijar da kamfani takwas ne suke yin umara. Wannan kamfani takwas da suke yin umara a yanzu, wannan kamfani guda Alhidaya da muke yin wannan umaran, mun samu vizoji suna haɗawa. Sauran kamfani an yi tambaya matsalolin da ya sa vizoji ba su hutawa. Ina tsammanin a kwatanta cewa communication, kamar rishin magana tsakanin kamfani da ejoji a cikin Makka. Tunda barawar haka in kuna tune, dukkan alhazan da za su tahiya umara war haka tuni mun kare aikin umara. Amma bana mu kamfaninmu daga can Makka ya ce muna kan mu buga vizoji da wuri, a ɗan dakata. Muka bi umarnin shi ko ban buga ba. Mai sauran kamfani ina tsammanin ba a faɗi musu ba, aka buga vizoji da wuri, don ka suka buga kuma a lokacin nan ne aka cire musu aikin haji daga can Makka. To mu alhamdulillah dai, mu dai masha Allah tubarakallah, muna ga buga visa. Sai dai mu yi roƙon Allah wannan jaraba ta zo cikin duniya gaba ɗaya, tun da ba Nijar kaɗai ba ne, maƙwabtanmu nan kusa ma akwai mutane da ba su da visa, ƙasashe da ba su da visa. Mai alhamdulillah dai ana ga tahiya kaɗan kaɗan, amma abun dai ba daɗi. Sai mu yi fata waɗanda suka samu suka shiga su yi ma ƙasar Nijar addu'a, su yi ma ƙasa gaba ɗaya addu'a don saboda a samu huta. Wannan matsalolin visa da ya zo kuma sai ya kawo visa suka yi tsada. A yanzu dai a Nijar idan kana so ka samu visa sai ka sa wajen jaka 250. A da jaka 100, 150 muke buga tun daga Makka, amma yanzu tun daga Makka ma tana hoto mana jaka 250, saboda kowa ya san matsalolin da aka shiga na rashin visa, ga ɗakuna an kama, otal an kama, kuma gashi ba mutane suke shiga jirgi, an biya tiket kan mutane ba su tahiya. Wannan ne yasa ya kawo aka kawo aka duba aka gani kakane za a yi a samu mafita. Daga can ma sai suka ƙara kuɗin visa saboda su samu ɗakunan da suka ɗauka da za su bamu a rage asara cikin shi. Sai mu fata Allah ba mu ikon samun vizoji, kuma wa'anda ba su samu ba su yi haƙuri. Mu dai a nan kamfani Alhidaya insha Allah za su samu. Me za mu bi system a hankali a hankali kamar yadda ma abokan aikinmu daga can Saudiya suka gaya muna.
A ƙarshe, kamfanin aikin hajji da umura na Alhidaya, kamar yadda ya saba, ya ci alwashin faranta ran alhazan bana na umura da kuma masu niyyar sauke faralin aikin hajji a cikin sauƙi, kyaukyawar kula da kuma biyan buƙata.
To dai dangane da sha'anin addinin Musuluncin, kamar da muka saba kusan kowace shekara da zaran watan azumi ya kama, mukan yi muku hirarraki da bayanai ɗaya bayan ɗaya akan kyawawan halaye da ɗabi'un da ya kasance jama'a musulmi su mayar da hankali a kai. To dangane da haka ne a ranar yau ɗin nan muka tuntuɓi Sheikh Muhammadu Alhassan, wanda shi ma ɗin ya yi wa abokin aikin mu Abubakar ƙarin bayani dangane da muhimman ko kuma kyawawan halaye da ɗabi'un da suka kasance masu kyau ga musulmi ya riƙa yi a cikin wannan watan na Ramadan. Shak, bismillah.
Watan Ramadana wata ne mai albarka, mai daraja, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wata ne wace kamar garaɓasa ne ga musulmi, ana son ya ribace shi da ayyuka na ibada daban-daban. Da farko akwai abubuwan da malamai suka ce ana son mutum ya mai da hankali a kansu a cikin watan Ramadana mai albarka. Na daga ciki mutum ya yawaita tuba da neman gafara ga Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan kuma tuba da neman gafara tsakanin shi da mutane, ko da laifi ya shiga tsakanin shi da wani, ya zama a yafe ma juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin hadisai, Allah yana yin gafara ga bayan shi lokaci zuwa lokaci wanda ba sa shirka, sai dai wanda suke gaba da juna su babu su cikin gafarar Allah. So wannan yana nuna ayyukan ibadan mutum ba za su karɓu ba matuƙar dai shi da wani musulmi suna gaba ko akwai rashin jituwa tsakaninsu. So tuba tsakaninka da Allah da tuba tsakaninka da mutane, wannan yana daga cikin abubuwan da ake son mutum ya mai da hankali gare su a cikin watan Ramadana. Sannan kuma mutum ya mai da hankali ga ayyuka na ibada na farilla, kama da salloli na farilla da shi kanshi azumin na farilla, mutum ya mai da hankali a kansu sosai. Annabi ya ce Allah mai girma ɗaukaka yana cewa a cikin hadisul qudusi, babu abin da nake so bawa na ya yi fiye da abin da na farlanta mishi. So mai da hankali ga ayyuka na ibada na farilla Yana daga cikin abubuwan da ake son mutum ya yi a cikin wannan wata. Ya zo a hadisi da ake ce Annabi yana cewa mutum ya yi aiki na farilla a cikin watan Ramadana, kamar sallah ta farilla ko wani abu na farilla, to kamar ya yi su 70 ne a wajen Ramadana. So mutum ya mai da hankali akan ayyuka na farilla, ya kula da salloli a cikin lokutan su da sauransu. Abu na uku, mutum ya kula da shi azumin kanshi, ya san cewa azumin nan fa ba kaɗai mutum ya kame bakin shi daga ci da sha ne ba, akwai dokoki da hukunce-hukuncen da suka haushi. Ya kamata mutum ya azumtar da harshen shi, ya azumtar da kunnuwan shi, ya azumtar da wato idanuwan shi, ya zama ya daina kallon abin da bai halatta ya kalla ba, ya daina sauraron abin da bai halatta ya saurara ba, ya kuma daina wato furta kalmomin da ba su dace ba. Annabi ya ce duk wanda bai bar ƙarya ba da shaidun zur, ba ruwan Allah da yunwa da ya wuni da ita da kuma kishirwar da ya wuni da ita. So kame harshe daga abubuwan da ba su dace kamar ƙarya, annamimanci da gulma suna daga cikin abubuwan da ake son mutum ya mai da hankali a kansu, ya kiyaye su, don suna iya ɓata mai azumi ko kuma su rage mai lada azumi. Sannan yana daga cikin abubuwan da ake son mutum ya kula da su, ya mai da hankali a kansu, salloli na nafila wa'anda ake yi a cikin.